Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. 7 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International aka lalubo kan mitoci 22 da 25 gajeren zango.
Michael Kuduson.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin shirinmu na hantsi ga kanun labaran duniya. Gwamnatin jihar Neja a tarayyar Najeriya ta haramta harajin da ake kakabawa masu ƙananan sana'o'i da ƙananan 'yan kasuwa da masu talla a faɗin jihar. Wasu tsaffin shugabannin ƙasashen Afirka sun bayyana aniyar jagorantar gangamin samawa ƙasashe matalauta sassaucin basukan da suka yi musu da baibayi daga hukumomin ƙasa da ƙasa. Babban kwamandan sojin gabashin Libya Khalifa Haftar ya gana da shugaban Faransa Emmanuel Macron a fadar shugaban ƙasar ta Elysee. To ga labaran daki-daki. A Najeriya, a yayin da wasu jihohi ke ci gaba da faɗaɗa hanyoyin karɓar haraji don samun ƙarin kuɗaɗen shiga, shi kuwa gwamnan jihar Neja Umar Muhammad Bago ya sanar da soke haraji kan masu ƙananan sana'o'i da kuma 'yan talla a wani mataki na samar da sauƙi ga mazauna jihar. Wakilinmu Ismail Karatu Abdullahi na ɗauke da ci gaban wannan rahoton.
Daga yau masu ƙananan sana'a da su talla babu haraji a kansu a jihar Neja.
Wannan mataki da gwamnan ya ɗauka ya yi matuƙar farantawa waɗanda zai shafa. Madam Godiya Arewa wata mai ƙaramar sana'a ce.
Ai, na ji daɗi, na ji daɗi wallahi, na gode ma Allah. Matakin da suka doka yana da kyau sosai, suna zuwa nan suna damuna, kuma in sun zo in ba ba su kuɗi ba su sa makuli su kulle ma mutum shago.
Shi ma Malam Sabiu cewa ya yi.
Gaskiya mun yi farin ciki da wannan mataki da wannan gwamna ya ɗauka. Muka duba yanayin yanda masu harajin nan ke addabar masu ƙananan sana'o'i. Yau ɗan kasuwa zai fito, ba a damu da ya sayar ko bai sayar ba, ba a damu nawa ne ƙarfin jarinsa, za a zo a yanke masa haraji.
To ko yaya masana tattalin arziki ke ganin hakan da kuma ta inda zai samar wa mutane sauƙi? Dr. Dauda Muhammad Kwantagora ga abin da ya ce.
A mahangar tattalin arziki, wannan mataki abu ne mai kyau wanda yake yana ba da ƙarfin gwiwa ga ƙananan masana'antu da masu sana'o'i domin su samu ƙwaƙƙwaran riba. Sannan kuma in ka duba a gaba ɗaya jama'a da suke hulɗa da su, kaga za su samu sauƙi, saboda idan babu haraji mai nauyi zaka ga kayayyakin da suke sayarwa shi ma za a iya samun sauƙi.
Ɗaukan matakin dai ya biyo bayan yawan ƙorafe-ƙorafe da aka samu na musgunawa masu ƙananan sana'o'i da masu karɓan haraji ke yi a ƙananan hukumomin jihar, wanda tuni dai gwamnan ya bada umarnin tabbatar da hakan ya fara aiki. Ismail Karatu Abdullahi, Abuja, RFI Hausa.
To Majalisar Koli ta Addinin Musulunci a Najeriya ƙarƙashin jagorancin Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ta buƙaci musulmi a faɗin ƙasar sanya ido don ganin jinjirin watan Ramadan daga wannan rana ta Juma'a. Sultan ɗin ya yi wannan kira ne ta cikin wata sanarwa da ta samu sa hannun babban sakatar majalisar Farfesa Ishaq Oloyede a jiya Alhamis. Majalisar ta shawarci al'ummar musulmi cewa baya ga jagororin addinin musulunci da aka saba sanar da su idan an ga watan, ana iya tuntuɓar wasu daga cikin mambobinta. A jamhuriyar Nijar, tarin kaji ne mahukuntan jihar Diffa suka kashe a wani yunkuri na daƙile yaduwar murar tsuntsaye da aka samu ɓullarta a wasu sassan ƙasar ta kuma harbi tarin dabbobi. Azima Bashir Aminu na ɗauke da rahoto a kai.
Tun bayan ɓullar murar tsuntsayen a ranar 24 ga watan Fabrairun da muke, gwamnatin jihar Diffa ta sanya dokar takaita zirga-zirga da wasu nau'in dabbobi a ƙoƙarin daƙile yaduwar wannan cuta, kamar yadda magatakardar gwamnan Muhammad Atahiru Mai Duka ke cewa.
To a taƙaice yau ga murar tsuntsaye, rashin lahiya ne ke kama lalle tsuntsaye, don ka abin nan shahi kaji, zabi, agwagwu, duka nau'i ne na tsuntsaye ga mura tana kama su.
Baya ga matakin na takaita zirga-zirga, mahukuntan na Diffa sun kuma kashe tarin dabbobi nau'in tsuntsaye kama daga kaji da agwagi da kuma zabbi, matakin da ke zuwa bayan shawarwarin ƙwararri a cewar Mai Doka.
Da an kasa an gane wannan, sai an ka kire director na jiha na élevage, ya kire taro da duka ma'aikatan nan, kuma an ka zaka nan tare da director an ka yi wannan taron.
Kisan tarin kajin ya shafi mutane masu yawa a sassan jihar ta Diffa. Tambayar a nan bai wuce ko ina makomar mutanen da wannan annoba ta shafa ba, ko akwai tanadi.
Diya da mahukunta suka yi? Hamadu Haruna, ɗan jarida mai sharhi kan lamuran yau da kullum, na mai cewa.
A gaskiya, a cikin sanarwar da gwamna babu inda aka rubuta fari bisa baki aka ce waɗanda aka kashe kajin su ga diyan da za a basu. Amma abu ne wanda muka sani, wani al'adan duka gwamnatoci ne, irin wannan abu in ya zo ya samu mutane, in an ce dukiyansu, in dai dole ne sai an salwantar da dukiyansu, kenan akwai wani mataki da gwamnati take ɗauka a daura wanda za ta ɗan mai gurbin wannan asaran da suka yi.
Annobar ta murar tsuntsaye ta bayyana a daidai gabar da ake gab da fara hada-hadar kaji, lura da kusantowar watan Ramadana.
RFI.
Wasu shugabannin ƙasashen Afirka sun yi gargaɗin cewa nau'in bashi ko kuma nauyin bashi na ci gaba da gurgunta tattalin arzikin ƙasashe matalauta. Don haka za su jagoranci samar da sabon shirin da zai sanya hukumomin ƙasa da ƙasa da ke bayar da lamani su sassauta wa ƙasashe marasa ƙarfi. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Tsohon shugaban Najeriya Chief Olusegun Obasanjo ne ya wakilci wasu daga cikin tsaffin shugabannin na Afirka wajen yin wannan gargaɗi a wani taron manema labarai wanda ya gudana a yayin da ministocin kuɗi na ƙasashen G20 ke ganawa a birnin Cape Town na Afirka ta Kudu. Obasanjo, wanda ke jagorantar shirin nema wa ƙasashen Afirka sauƙi daga nauyin bashin da ya musu da baibayi, ya ce kamata ya yi ƙasashe marasa ƙarfi su riƙa zuba maƙudan kuɗaɗe wajen inganta tsarin ilimi da kiwon lafiya da wadatar abinci. Amma a maimakon haka suna karkata kuɗaɗen ne wajen biyan basuka da ba za su iya kawarwa a nan kusa ba. Ƙasashen da ake ƙoƙarin nema wa sassaucin biyan bashin dai sun fito ne daga nahiyoyin Afirka da Asiya da kudancin Amurka da kuma yankin Karibiya. Wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya kesta cewar idan har aka yi wa ƙasashe marasa ƙarfi sassauci kan basukan da suke biya, to fa za su iya samun rarar dala biliyan 80, kuɗaɗen da ko shakka babu za su amfani ƙasashe aƙalla 31 waɗanda talauci ya yi wa katutu.
Shugaba Donald Trump ya bayar da umarnin kawo ƙarshen tallafin da Amurka ke baiwa ƙungiyoyin da ke yaƙi da cuta mai karya garkuwar jiki watan HIV, wanda ke zuwa kai tsaye ga ƙasar Afirka ta Kudu ta hanyar hukumar USAID. Abida Sha'ibu Baraza na ɗauke da ci gaban labarin.
Asusun PEPFAR da ke kula da ayyukan bayar da agajin yaƙi da cutar HIV ƙarƙashin ofishin shugaban Amurka a Afirka ta Kudu, wanda kuɗaɗen tafiyar da shi ke fitowa daga hukumar USAID, ya waye gari da jin wannan dakatarwar da ta shafi dukkanin kuɗaɗen da yake samu. Dakatar da wannan agaji, a cewar Desmond Tutu, shugaban gidauniyar yaƙi da HIV a Afirka ta Kudun, ka iya haifar da mace-mace sama da 500,000 cikin shekaru 10 masu zuwa. Wannan na zuwa ne bayan da attajirin duniya mai fasahar ƙere-ƙere Elon Musk ya sanar da yanke duk wani agaji da Amurka ke bayarwa zuwa ƙasashen ƙetare, ko da yake ya yi mi'ara koma baya game da tallafin yaƙi da cutar Ebola. Musk ya bayyana wa taron makarraban gwamnatin Amurka cewa ɓangaren gudanarwa na gwamnati ya yi kuskure bayan da ya ɗau matakin sallamar wasu ma'aikata da kuma tsayar da wasu shirye-shirye a makonnin da suka gabata. Musk, wanda ba minista ba ne ko kuma wani zaɓaɓɓe a gwamnatin ta Amurka, ya ce ɗaya daga cikin kurakuran shine yanke agajin na yaƙi da cutar Ebola.
Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Shugaban gwamnatin Libya da ke iko da gabashin ƙasar, Janar Khalifa Haftar, ya ziyarci fadar gwamnatin Faransa, inda ya gana da shugaba Emmanuel Macron akan batutuwa da dama, ciki har da Mahmud Salah da gwamnatin Nijar ke nema ruwa a jallo. Hauwa Halilu Gwangwazo na ɗauke da rahoto a kai.
Bayanai sun ce shugabannin biyu sun tattauna akan batutuwa da dama, ciki har da shirin siyasar ƙasar Libya da kuma mahimmancin goyon bayan ayyukan dakarun Majalisar Ɗinkin Duniya. Libya ta ɗauki dogon lokaci tana neman shawo kan matsalolin da suka addabe ta sakamakon tashin hankalin da ya biyo bayan zanga-zangar da aka yi a shekarar 2011, wanda ya samu taimakon ƙungiyar NATO wajen hamɓarar da shugaban ƙasa Muammar Gaddafi da kuma halaka shi. Tun wancan lokaci ƙasar ta dare gida biyu, inda ta samu gwamnatoci biyu, ɗaya a Tripoli, ɗaya kuma a Benghazi. Ƙasar Faransa ta buƙaci hukumomin Libya da su saki Mahmud Salah, wanda dakarun Haftar suka kama saboda zargin shirin kuɓutar da tsohon shugaban Nijar Bazoum Muhammad. Faransa ta bayyana adawarta da shirin ɗaukar Salah zuwa Nijar domin fuskantar tuhuma a hannun gwamnatin sojin ƙasar. Rahotanni sun ce tattaunawar ta kuma ƙunshi yiwuwar kafa sansanin soji a Loik a kudancin Libya kusa da iyakar Nijar. Hotunan da aka raba wa manema labarai bayan ganawar sun nuna yadda shugabannin biyu suka yi musabaha. Yunƙurin sasanta rikicin Libya da kuma gudanar da zaɓe na ci gaba da fuskantar koma baya saboda yadda ɓangarorin da ke kokawar neman iko ba sa yadda da juna.
To kai da Hauwa Gwangwazo.